Na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda yake zuwa a yau safiyar ta Laraba. Daga nan Kaftan TV Hausa, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yanda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu tare da Fatima. A yau za mu tattauna ne dangane da batun nan na wato yajin aiki na wato dillalan man fetur, wato ƙungiyar nan ta IPMAN, inda kuma kun dai ji yanda wato su ɗaya ɓangaren suka fito suka ce su ƙungiyar dillalan man fetur ɗin ba su yi musu adalci ba, dangane da yadda suka ce ai sun yi kirarin ma har sun biya su wato a kusan naira biliyan 100, inda suka ce lalle zargin da suke musu din bashi da tushe ballantana makama. Inda yau cikin shirin zamu tattauna da Injiniya Magaji Muhammad, wanda aka sani da Yaya Gombe, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma wato fashin baki akan muhimman batutuwa. To ranka ya daɗe, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Abdul Fatah, al'amura ƙoƙari.
To wa alaikum salam, alhamdulillah, barkatu.
Waje ana kwana Lafiya lafiya.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, za mu yi dubi ne dangane da ita ƙungiyar nan ta dillalan man fetur, wato masu dakon man fetur ɗin da suka fara wato yajin aiki na gargaɗi a jiya Litinin, wanda biyo bayan a kwanakin baya sun fito suna maganin cewar akwai wasu kuɗaɗen su da aka gagara biyan su haƙoƙinsu. Amma kuma abun sai ya zama da cewar akwai tufka da warwara, inda aka jiyo shugaban hukumar nan ta wato NMPDPRA, inda ya fito, wato Injiniya Faruk, wato yake bayyana cewar hakika su IPMAN ba su yi musu adalci ba, idan aka yi lura da cewar ya ce ba wasu haƙoƙinsu da ake bin su, domin kuwa duk sun biya su kuɗaɗen su. Ya ce ko a watan baya ma, a watan Agustan nan ma sun biya wasu kudade din. Yake cewa hukumar da ta ce ƙungiyar dillalan fetur IPMAN ba ta yi cewa ba a biyan su kuɗaɗen da kuma mai ba gaskiya ba ne. Ya ce duk da wannan magana, dillalan fetur din dai sun fara yajin aikin gargaɗi na kwana 3 a ranar Litinin saboda zargin kin biyan su kuɗaɗen. Sai dai a tattauna da ita kafar watsa labarai ta BBC ta da hukumar ta wato NMPDPRA, Injiniya Faruk Ahmed, ya ce daga watan Disambar bara zuwa watan jiya sun biya mambobin ƙungiyar kuɗin dakon man fiye da naira biliyan 100. To me za ka iya cewa idan kuma ka duba dangane da irin matsalan da ake samu, idan har ya zama cewa ya tabbata cewa za su tafi yajin aiki idan ko kuma suna kan yajin aikin kenan, za a ƙara dawowa kamar angulu ta iya dawowa gidanta da tsamiya, na ganin cewar ana haɗa wasu dogayen gida layuka a gidajen mai, wani ma ya kashe awa 8, awa 10, wani ma ya kwana a gidan mai bai samu man fetur ba. Ina gizo ke sa ka irin waɗannan ababe din? An riga an shiga ta ko ta ina, yajin aiki ta kowane ɓangare, yajin aikin malaman jami'a ba a kawo ƙarshen sa ba, ita ma wutar lantarkin ma suna ƙoƙarin cewa suna sake tunanin cewa kawai za su koma yajin aikin su, ga man fetur shi ma, me ake nufi da wannan ababe din?
Assalamu alaikum masu kallon mu a gida Najeriya da wajen Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kullum dai a yau 7 ga watan Septemba 1222 mukan tunatar wa 'yan siyasa abin da ba sa so su ji.
To.
A yau dai Laraba ta yau 7 ga watan Septemba, abin da ya saura musu akan madafun iko dukkan su, daga kan kansila har kan shugaban kasa, yau kwana 263. A kullum ba sa so su ji wannan magana.
To.
Ina fata ɗan wannan kwanakin da ya saura musu, ƙasa da kashi 10 a cikin zaman tenuwansu, muna fata za su cika wa 'yan Najeriya alƙawarin da suka ɗaukan musu. Allah taimaka musu. Bayan haka dangane da
Na to ranka dai ban katse ka ba, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, za a gyara wata na'urar, alabashi don muka dawo shirin sai daura. Masu kallon mu ta da fatan za a gafarce mu, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci inda za mu je mu gyara wata na'ura da ta samu tangarɗa, alabashi don muka dawo shirin sai ci gaba. Yanzu sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, inda muka dan je hutun takaitaccen lokaci, muka je muka dan gyara wata na'ura ta samu tangarɗa, tare da fatan a wato kuma da gafarce mu. To yanzu kan dai Fatima, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, ranka da dai baya ga dogon shimfiɗa da muka yi a farkon shirin, za ka so ka fara mana daga farko yadda ka faro zancen naka.
Assalamu alaikum masu kallon mu gida da wajen Najeriya. Assalamu alaikum. Bayan haka, yau 7 ga watan Satumba 1222. To, a wannan rana dai 'yan siyasa ba sa so su ji sauran kwanaki da ya saura musu kan madafun iko. Yau dai saura kwana 263. Muna fata za su cika wa 'yan Najeriya sauran alkawuran da suka musu. Baya ga haka, dangane da tambaya da kai akan magana al'amuran mai na batun, a turanci suna kiransa bridging claim.
Na'am.
Kuɗin dakon mai a Hausance. Wannan shi bridging claim ɗin nan ya ɗauko asali tintini tun lokacin da aka fito da independent marketers. Ma'anar independent marketers, 'yan kasuwa na ɓangaren mai na cikin gida. Kafin wannan, kafin 1976, lokacin Murtala, babu independent marketers a lokacin. Major marketers ne. Major marketers kuma su ne 'yan kasuwa na Turai da Amerika da sauransu, kamar su Chevron, Shell, Total, Agip da dai sauransu. A wancan lokacin su kaɗai ne. To Murtala Muhammad shekara 40 da kusan biyar da suka shige, saboda kishinsa ya ga cewa arzikin Najeriya ne, ya kamata 'yan Najeriya su amfana kuma su nuna kishin ƙasa. Shi yasa ya ƙirƙiro wannan magana independent marketers ɗin, aka ba su lasisi. Akwai wani abu da ake kira DPR, Department of Petroleum Resources, su ne ɓangaren da suke kula da ɓangaren license. Yasa dukka mai neman ya gidan mai ya je ta wajen su ya nemi license. Bayan ya nemi license, sai ya hada da PPMC, Pipelines Products Marketing Company. Su kuma ɓangare ne na subsidiary ne shi ma na NNPC mai zaman kansa. Shi yake kula daga tatar man ko shigowa da shi ko kuma auna shi ta bututu zuwa depot depot na garuruwa. Manyan garuruwa na Najeriya baki da kusan suna da depot, duka shiyoyi guda shida ɗin nan. To a Murtala Muhammad ya yi wannan abu a cikin kyakkyawar nufi, tunanin cewa major marketers, manyan 'yan kasuwa na mai da suke na duniya, watakila ba su da kishin ƙasa, amma in aka samu 'yan gida za a samu kishin ƙasa, abin da ya sassauto. Amma a cikin rashin sa'a kaɗan ne daga cikinsu suke da kishin ƙasan. Kuma a yau ba a gobe ba sun yi constituting kusan kashi 70 zuwa kashi 75 na tafiyar da hulɗar mai a Najeriya. Major marketers sun da kaɗan, 25% zuwa 30% kawai suke riƙe da shi. Don haka suna ɗaukan kaso mai yawa, yajin su zai iya ta gayyara ƙasa baki ɗaya. Kuma ba wani abu ba ne wannan bridging claim ɗin nan. Dama kuɗin su ne, ba kuɗin gwamnati ba ne. Dama da cin kuɗin farashin mai akwai abin da gwamnati ta saka a cikin naira 148 da ake ba su. To akwai naira 2, 3 da aka samu su a kai. Shine to ake tattara shi ta ɓangaren shi Injiniya Faruk, wannan ma'aikatar subsidiary na take da suna a price control, abubuwan da suke tattara
Tacewa da kuma
petroleum equalization, no, ba petroleum equalization fund ba, wannan ya suna inda Injiniya Faruk yake?
Na NPDPRA.
NPDPRA. To su amfanin su dama su tattara wannan kuɗaɗen da suke na sama na bridging claim din, kuɗin dakonsu. Domacin a doka ta ƙasar Najeriya, in kana da gidan mai a Port Harcourt, Warri ko Kaduna dab da refinery misali, daga an ɗauko man zai zo gidan manka, kaga watakila bai fi kilomita 3 ko 5 ba. To kaga kuɗin dako ba zai zamanto ɗaya daga wanda za a ɗauko shi daga Lagos bakin ruwa, Kalaba bakin ruwa, Port Harcourt, Kalaba, a ce ana neman Baga ko ana neman Ilela ko ana neman Mubi ko ana neman a misalin Daura, duk bakin boda, kaga kilomitocin suna da yawa. In ba gane kana maganan kilomita wajen 1300 ko da 500. To kaga kuɗin dakonsa yana da yawa. To sai zamanto a yanzu maganan da ake ciki, federal government ba su ƙara kokobo ba, amma saboda faɗan Rasha da Ukraine ya jawo man dama ba ma yin sa a Najeriya, shigowa da shi muke. To an kasare zuwan nasa, sai zamanto akwai abin da ake kira AGO. AGO mai ne da ake kiransa a Hausance gas, wanda manyan motoci suke amfani da shi. A da na naira 200, sai a lokaci ɗaya yankewansa ya sa ya haura, ake samun sojan naira 800, 750, har ma 850. To wannan manyan motocin ko da sun ɗauko fetur ba ƙara masa kokobo ba, dole sai an saka su, an saka wa manyan motoci zuwa duk inda za su je a Najeriya. Ta misali, kana neman mai ya zo bakin teku daga jetty. Jetty, ma'anan jetty a Hausance matattarar wajen sauke mai. Kowane major market suna da manya-manyan tankuna a bakin teku. A manyan independent marketers ma irin su AA Rano da su Shema da su YM Shafa, duk suna da manyan-manyan tankuna.
Shafa.
To daga wurin za a loda musu su kai dukkan gidajen mansu a Najeriya. To tafiyan ba zai yi ba tunda manyan motoci ba su amfani da ruwa, ba su amfani da kanazir, ba su amfani da fetur, PMS kenan, kanazir kuma DPK. Dole da AGO suke amfani. AGO shine gas. To misali, in zaka ɗauki mai daga Lagos ka tafi Maiduguri, sai ka ci kusan lita 1000. To.
In za ka ci lita 1000 a kan naira 800 takwas, in ka ce kaga wajen 800,000 kenan, ba kai maganan wahalan motar kanta ba, wahalan tayoyinta, wahalan masu mata ɗawainiya, wahalan dillalai da sauransu. Sai ka ga cewa motar kanta kafin ta je maka Maiduguri ko Bagan sai ta ci maka kusan miliyan 1. To man nawa ka ɗauko? To shi yasa a kwanan nan jajircewar ta ka jajircewa ba yadda gwamnatin ta iya tabbar su tun da sun kasa saukar da kuɗin AGO ɗin, gas ɗin na manyan motocin.
Na.
Dole suka bar suka ƙara kuɗi daga naira 164 har zuwa naira 174, kusan naira 10. Sun yi amfani da wannan kuɗin tsakanin don su sake biyan kuɗin wannan kuɗin bridging claim, that is kuɗin dako ɗin.
Na'am, na dako ɗin kenan.
To wannan duka sakaci ya zama na gwamnati. Inda gwamnati da gaske take, Najeriya Allah mata albarkacin mai na tudu da na teku duk muna da shi. To a kasancewa rashin gyara refineries mu a shi ya ja mana wannan abin duka. Inda a ce mun gyara refineries mu da ba mu da wannan wahalan tunanin mu shigo da mai. To sai dai mu ɗauka daga Port Harcourt, a Warri ko Kaduna bayan an riga an sarrafa shi. To wannan muna kiran gwamnatin tarayya su amfani da damar su, su amfani da dukkan yiwuwan mai yiwuwa, su amfani da kuɗin su, su inganta refineries su ko kuma ma su gina sabo.
Na'am.
In ba haka ba, wannan tafiyar da ake abubuwan sai ƙara ta'azzara yake kuma yana koma kan talaka.
To amma dai ka ji shi Injiniya Faruk Ahmed yana cewa sun biya dillalan fetur kuɗaɗen su har sama da naira biliyan 100.
To wannan abu a dukunkune yake, kamar ni da kai ba mu iya sani, amma su jami'ar ɓangaren ma'aikatar da su da wakilan su independent marketers ɗin, officials ɗinsu, da kuma jami'ai masu kula da maganar cin hanci da rashawa irin su ICPC, EFCC, duk za su iya sanin wannan. To muna fata su binciko mana gaskiyan al'amarin. In har ba a biya waɗannan mutanen ba, a yi ƙoƙari a biya su, domin in har an biya su, alal hakika ba su da wata hujjar da za su fito su ta cewa ba a biya su ba. Ina ganin wannan abu mawuyacin abu ne, kamar cikin gidanka ne, cikin yaranka misali, a ce kana musu abin da ya dace ka musu, sai ka zo baka musu ba, suka fito suka faɗi.
Na'am.
To har alal hakika har sun fito sun faɗi da gaske ne, amma inda har zaka musu suna yanka baka isa ba. So tankar NNPC kusan Najeriya ce, independent marketers 'ya'yan Najeriya ne, so ba su isa su fito su wa gwamnati ƙarya ba, da wuyan gaske.
Na'am, ma'ana kana nufin kana ganin cewa ita IPMAN ta tana kan bakanta, ma'ana gaskiya take faɗa kenan?
Kusan koma ba duka ba, alal hakika a bincika dai ba su isa a biya su su ce ba a biya su ba, sai dai watakila abin da suke tunanin za a biya su din an biya su kashin da bai kai bai ta kara ya kara ba, watakila ba su iya biyan yawan wahalolinsu da sauransu ba watakila.
To idan aka biyo ta injiniya shi Faruk, me za a iya cewa ta ina gizo ke saƙa to?
To in aka biyo shine kamar yadda na gaya maka, ni da kai duk ba mu iya sanin gaskiya al'amuran, dole sai an bincika. Bayan an bincika nan za mu iya tabbatar da gaskiyar al'amarin.
A ƙasa irin ta Najeriya kuma a ce yanzu ana iya samun wannan tsakanin su masu dakon man fetur ɗin tare da ita wato wannan hukuma inda take tattarewa, take lura da tattarewa da kuma tacewa da dai makamantansu da rarraba shi wannan wato mai ɗin. Yanzu a iya cewa yanzu kamar ƙasa Najeriya a ce yanzu waɗanda za su fito su ce suna bin haƙoƙinsu bashi adadi kaza, kuma gwamnati ta fito ta ce su ma ana su ma su ce ba a bin su kaza, sun biya kaza. Anya babu wani gunzugulu a cikin lamarin nan?
To al'amarin Najeriya sai a hankali. A mafi yawan al'amura waɗanda ake ɗora alhakin abubuwan, wanda suka ɗora musu ba sa bibiya su tabbatar da cewa sun saukar da nauyin da Allah ya ɗora musu. Wannan shine dalilin da yasa in sun ga dama su aikata daidai, in sun ga dama ba su aikata daidai ba, sun san ba za su a bibiye su ba. Muna fata gwamnatin tarayya ta Muhammadu Buhari za ta ƙoƙari ta shiga cikin wannan al'amarin, ta bincika, ta tabbatar da cewa in har ba a biya su hakkinsu ba, a biya su, domacin yajin aikinsu kusan zai durkusar da dukkan wani al'amura na Najeriya. Domacin Najeriya mun dogara a mafi yawan kasonmu, mun dogara akan mai. Yayin da mai ya taɓu, dukkan al'amura sun shafu, da kan maganar transport, Maganan kayan ɗauko amfanin gona, menene, duka kayan abinci, kayan asibiti, komi tashi zai. Don haka al'amarin kuma duk in ya faru kan talaka zai dawo. Talakan nan kuma a kullum yana jajircewa, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya zaɓi shugabanni na gari domin su fitar masa da kitse a wuta. In ko har haka zai faru, to alal hakika kwalliya bata biya sabulu, bata biya kuɗin sabulu ba kenan. Muna fata masu riƙe da madafun iko su duba amanonin da aka ɗora musu, su tsaya kan diddigen su, su jajirce duk inda suka ba da amana cewa wannan abu sabbata sun bibiya, an tabbatar da abin yadda ya dace ko ba a tabbatar ba. Ina ka haka shine sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu.
Amma ya kake ganin zai shafi wato harkokin yau da kullum na gida Najeriya, musamman tasirin yajin aikin nasu?
Wallahi yajin aikin su, Abdul Fatah, zai durkusar da ko menene a Najeriya.
Subhana.
Domacin yau ina ka ce babu mai, to fa ta faɗin bature babu movement kenan, babu kaiwa da kawa. Yayin da aka ce babu kaiwa da kawa kuwa, dole ɓangaren abinci, ɓangaren lafiya, ɓangaren duk wani abu da kake tunani ya shafe shi. To shafansa kuma zai tada a farashin abubuwa duk sai ka ga yana ta tashi wanda babu dalilin haka.
Na'am.
Eh, wallahi wannan shine gaskiyar magana.
Na'am. To idan ka kalli misali waɗannan ababe da suke ta faruwa yanzu, za a iya cewa menene kira da za a yi wa ita gwamnati ko kuma IPMAN ne domin ganin cewa an samu daidaito, a da a ci gaba da harkokin nan ba tare da an tsunduma yajin aiki ba?
Eh.
Domin ko yajin aikin yana iya yi wa gwamnati yawa, a ce malamai suna yajin aiki, a ce ƙungiyar wutar lantarki, wato kamfanin wutar lantarki, ita ma tana barazanar tafiya yajin aiki, ga ita ma wato ƙungiyar dillalan man fetur. Ma'ana dai kamar ana so a durƙusar da Najeriya ne ga baki ɗayan ta, tunda dai in an ce wuta da man fetur, ga kuma ɗalibai da dai makamantansu.
To alal hakika Abdul Fatah, al'amarin babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi. Babban matsalar ita ce rashin bibiya da na ce maka. Za a biya mutum aiki, ba an ba shi aiki, akwai ƙa'idodin aiki. To yayin da ya zo bai bi ƙa'idodin ba, don me ba za a bi a ce me yasa baka wannan daidai ba? Rashin bin wannan bibiyan shi ya kawo cewa kowa yake ko oho.
Injiniya, ba na katse ka ba, idan ka ce rashin bibiya, su waye suke da alhakin bibiya idan?
Suwa suka ba su ɗora musu nauyin alhakin wannan? Gwamnatin tarayya. In ta baka misali kai minista ne na education, yayin da aka ce education an baka minista na education, duk wani abu da ya shafi magana education, Muhammadu Buhari ba kai tsaye yake zuwa wurinsa ba, sai ya tafi wajen minista na education Malam Adamu Adamu.
Na'am.
To yana ka samu don wani kashi na kasawa kowane iri ta ɓangaren education, to kan minista yake. In ɓangaren petroleum ne aka samu kasawa, to ya koma kan ministan petroleum, kan shugaban kasa kenan misali. A in ɓangaren agriculture ne misali, ya koma kan ɓangaren minista na agriculture. In kan aviation, a ce farashin tikiti daga Abuja zuwa Gombe, Abuja zuwa Kano, Abuja zuwa Kebbi, Abuja zuwa Sokoto, abin 35,000 yau ya koma 135. Me Hadi Sirika yake yi akan wannan abu? In aka baka minista, ba wai an baka minista kaɗai ba, dole ka bibi dukkan masu ruwa da tsaki na ɓangaren airlines, ya suke tafiyar da sai da tikitinsu, ya suke shan mansu, ya suke gudanar da abubuwansa na gida da waje, sai ka tabbatar da wannan. Yayin da kaga abu ya ta'azzara, dole ka ja musu birki ka saukar da su, ba wai ka bar su saka su yi ta tafiya yadda suke so ba. Haka al'amarin yake.
Na'am.
So rashin bibiya shi yake sa duk waɗanda aka sa su aikata abin da suke so.
Na'am, to su IPMAN ɗin wani kira kake gare su?
A IPMAN mutane ne masu ƙoƙari, akan ƙoƙarin da suke muna fata su yi haƙuri, su duba al'ummar Najeriya, su kishin Najeriya, su duba cewa yayin da za su wannan yaji aiki zai iya durƙusar da ƙasar. Durƙushewan ƙasar kuma ci bayan su ne su kansu, iyalansu, ƙasarsu da kuma jiharsu. Don haka muna fata su sake dubi, su yi ƙoƙari su rubuta takardu, su sa shugabanninsu su bi musu hakkinsu, amma kada su yi wannan yajin aiki, su janye shi.
A ƙarshe menene kiranka ga al'ummar Najeriya?
A kirata ga al'ummar Najeriya, Najeriya talakawansu mutane ne masu haƙuri, masu jajircewa. Ina fata ku ci gaba da Najeriya addu'a ta gari, Allah biya ƙasar nan zaman lafiya. Ayyukanmu mu gyara daga kan shugabanni, Da mu talakawa duka mu gyara. Baya ga haka, zaɓe mai zuwa na 2023, dukkan ɗan ƙasa ya yi ƙoƙarin kishin ƙasa, kada ya tunanin al'ummarsa kaɗai zai zaɓa ko kuma kabilarsa kaɗai ko kuma ɓangaren da ya fito. Ya ƙoƙari ya duba cancanta, waye ne mai kishin ƙasa, waye ne zai fitar wa 'yan Najeriya kitse a wuta, waye ne damuwar ya matasan Najeriya ke gabansu daga yanzu har zuwa masu zuwa. To irin su ya kamata a zaɓa.
Na'am.
To
Wannan shine babban abu.
To muna godiya sosai, Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna bai da mu, kun dai ji inda tattaunawar ta kasance. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin a madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja da ke nan kawo muku, sai kuma bakon namu wato Injiniya Magaji Muhammad mai shari'a kan al'amuran yau da kullum. Da haka nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 domin ganin wani sabon shirin. Yanzu kam nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.